Alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Gwamnatin Biden ta buƙaci Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da sayarwa Isra'ila harsasai 45,000 na tankunan yaƙi na Merkava a farmakin da suke kaiwa Hamas a Gaza, a cewar wani jami'in Amurka na yanzu da kuma wani tsohon jami'in Amurka. Buƙatar Washington ɗin ta ƙara nuna damuwa kan samar da makaman Amurka a yaƙin da ya sanadin mutuwar dubban fararen hula a yaƙin Falasɗinu tun bayan harin ta'addanci da Hamas ta kai kan Isra'ila watanni 2 da suka gabata. Yiwuwar sayar da makaman da darajar ta kai sama da dala miliyan 500, wanda yanzu haka suna gaban kwamitocin harkokin waje na Majalisar Wakilai da Dattijai suna nazarin su. Kuma hakan baya daga cikin buƙatar dala biliyan 110.5 da Biden ya buƙata don tallafawa Ukraine da Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma, Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa kwamitin sulhu jiya Juma'a cewa watanni 2 da yaƙin Isra'ila da Hamas, muna cikin tsaka mai wuya. Kuma ya buƙaci da su matsa ƙaimi wajen tsagaita wuta na jin ƙai cikin gaggawa. Amma Amurka ta hau kujerar naƙi da hakan zai baiwa majalisa damar dakatar da faɗan. Mutanen Gaza na cikin matsala babba, in ji Guterres. Dole ne ƙasashen duniya su yi duk mai yiwuwa don kawo ƙarshen matsalarsu. Yaƙin da ya samo asali ne sakamakon harin ta'addanci da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila, wanda ya kashe mutane 1,200. Falasɗina da ke zaune a zirin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas na rayuwa cikin mawuyacin hali. Fiye da mutane 17,000, akasari mata da yara ne a kashe, a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza. Dubban wasu kuma sun jikkata ko kuma sun ɓace ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hare-haren jiragen sama na Rasha da kuma mummunan yanayi sun lalata kayayyakin makamashin Ukraine, inda suka bar matsugunai 500 cikin duhun rashin wutar lantarki. Ma'aikacin cibiyar samar da wutar lantarki na Ukraine, Ukrenergo, ya ba da rahoton cewa yawan makamashin da aka yi amfani da shi ya yi matuƙar yawan da babu kamarsa a ranar Juma'a. Ya dagula cibiyar samar da wutar lantarkin da ta riga ta lalace. Wannan shine hunturu na biyu Rasha tana kai hari kan ababen more rayuwa na lantarki a ƙasar, inda take aika jiragen sama marasa matuka a kusan kowace rana don kai hari akan wuraren samar da wutar lantarki da cibiyoyin rarraba wutar lantarkin a faɗin ƙasar. Ukrenergo ya ce wata cibiyar samar da wutar lantarki da ke gabas ta sake lalacewa sakamakon tsawaita hare-hare da aka daɗe ana yi. Kuma a wasu wurare an rufe wata cibiyar wutar lantarki domin gyaran gaggawa. Wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai sun kulle yarjejeniya kan cikakkun ƙa'idojin bayanan fasahar AI mai zurfin tunani na farko a duniya. Sanarwar ta share fagen sa ido kan fasahar zamani da ake amfani da su a cikin shahararrun kamfanoni kamar Chat GPT, wanda ya sha alwashin sauya rayuwar bil'adama ta yau da kullum kuma ba tare da haifar da illa ga bil'adaman ba. Wakilan daga Majalisar Tarayyar Turai na ƙasashe mambobin ƙungiyar 27 sun shawo kan manyan bambance-bambance a kan batun da suka hada da fasahar AI da kuma amfani da ita da 'yan sanda suke wajen tantance fuskar masu laifi. Wannan ya ba su damar sanya hannu kan wata yarjejeniya ta siyasa don dokar leƙen asiri ta Artificial Intelligence. Har yanzu dokar tana buƙatar amincewa ta ƙarshe kuma ba za ta fara.
Kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Ma Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda wani jirgin soji maras matuki ya kai hari akan wasu masu taron maulidi a jihar Kaduna. To madalla, wani jirgin sojojin ƙasa mara matuki ya kai wani hari akan wasu masu taron maulidi a jihar Kaduna, inda aka ce ya kashe sama da mutum 80, sannan wasu gommai kuma sun samu raunuka, waɗanda a halin yanzu suke jinya a asibitin Barau Dikko da ke birnin Kaduna. Wakilinmu a birnin Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya turo mana da wannan ƙarin bayani.
Jagororin al'ummar yankin Tudun Birin sun tabbatar da cewa mutane 80 aka yi wa sallar jana'iza a Lahadi.
Duka mutanen da muka rasa dai yawan su kenan nan 80 nan. A cikin anguwanmu da na wancan anguwanmu.
Anguwanni biyu ne?
Eh, anguwanni uku ne ma. Akwai Tudun Biri, akwai Ugara, akwai Sabon Gida.
To ko a waɗanda suke asibiti kuma yanzu kun gano mutum nawa ne?
Mutane 63 ne zuwa da biyar.
To amma duk na asibitin dai babu wani labarin ko wani ya ƙara rasuwa har zuwa daren nan?
A yanzu da haka na baro asibiti kenan, suna ta yi masa yi.
An haɗu ne wurare daban-daban, domin akwai wani makocinmu nan ma a nan unguwan Iyafur wanda shi ma yana tunanin yaran shi sun tafi wajen da ya ji abin ya faru, yana ganin ruga da gudu. A shi da ya je yana kan mashin yana neman a bashi marasa lafiya. Bam karo na biyu ya zo ya dagargaza kan shi a saman ma baranda, aka ɗauki kan yau da safe.
Bom ɗin ba so ɗaya aka jefa ba kenan?
A ba so ɗaya ba ne, an buga na farko misalin ƙarfe 9 da wani abu, can ta ƙara dawowa a lokacin kuma mutane daban-daban sun je gudunmawa, suna ganin kamar an yi an gama kenan. Yasa abin yayi tsananin mamaki.
Masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Kwamirtaya dai na ganin bai kamata irin wannan kurakurai su rinka maimaituwa a wannan ƙasa ba.
Duba da yadda al'amarin ya faru a bayan filin jirgi da ake tunani kamar yan bindiga suna taruwa, wannan ba zai zama hujja ga jami'an tsaro ba. Dalili ko shine shi taron maulidin nan da ake yi, koda da daddare ne, ai akwai wuta, sannan za a ji sauti yana tashi, wanda yake hakan ke nuna in yan bindiga ne ba za su zo gaban su gadi ba tare da suna shakku ba. Abin da dai hakan yake nuna shine su waɗanda suke da alhakin kai wannan farmaki sun yi kuskure, ba su tattara bayanansu na sirri yadda ya kamata ba. Wannan abu ne wanda yake sun sha faruwa a bangarori daban-daban na ƙasar nan, inda za a zo waɗansu lokuta sai haka ya faru sai a ce kuskure ne, sai a zo a bincike, daga ƙarshe ba wani sakamako da al'umma za su ji, ba a taɓa hukunta wani akan irin haka ba.
Sai dai kuma shi shugaban ƙungiyar Jama'at Nasril Islam na jihar Kaduna, Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi, ya ce duk da damuwar da al'ummar musulmi ke ciki game da wannan ibtila'i, to dole ne kuma a yi hankali da jita-jita.
Abu ne wanda shi bai ma kowa daɗi ba, amma mu a matsayinmu na musulmi mun tabbata cewa lokacin su ne yayi a wannan lokacin, sai dai babu daɗi a duk lokacin da irin wannan ya faru. Don haka nan mu shugabannin addini da sarakunan mu ya kamata mu zauna mu jawo hankalin jama'a kada a yi jita-jita.
Da yawan al'umma dai sun dinga zaton sojojin saman Najeriya ne suka kai wannan harin, kafin daga bisani rundunar sojin saman ta tabbatar da duniya cewa ita ba ta da hannu. Sai kuma ga gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa rundunar sojan ƙasa ce ke wani aiki na kakkaɓe 'yan bindiga a yankin kafin wannan ibtila'i ya faru. Kamar da yadda mukaddashin kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya shaida wa manema labaru a garin Kaduna.
Ba wai abu ne wanda ya faru da gangan ba. Su sojan ƙasa suna ayyuka ne na musamman na farautan 'yan ta'adda. To akan wannan aiki ne wannan abin ya faru. Wanda bai mana daɗi ba shine bayan Allah ne, mutanen mu ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba, da yawa daga cikin su sun rasa rayukansu, wasu kuma sun ji rauni.
Hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce jirgin soji maras matuki da ya kai hari akan wasu fararen hula a jihar Kaduna ya kai harin ne bisa rahotannin sirri da aka samu akan kai komo irin na 'yan ta'adda a wannan yanki. Daraktan da ke kula da sashen tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ya faɗa a wata sanarwar manema labarai cewar bisa shawagin tattara bayanai, jirgin ya lura da kai koman 'yan bindiga daɗi a yankin Ligarma, wurin da dama can an san matattara ne na 'yan bindiga daɗi. Kazalika jirgin maras matuki ya kuma lura da yadda wasu mutane ke gudanar da harkokinsu tamkar da irin 'yan bindiga daɗi. Sannan sai aka ga wasu 'yan bindigar da suka tattaru a wuri guda suna ƙara matsowa, da hakan kuma ka iya zama barazanar tsaro. Wannan yasa aka ɗau mataki nan take domin kar abin ya shafi fararen hula.
Manjo General Edward Buba ya ce sautari 'yan ta'adda sukan saje da fararen hula domin in an kawo musu farmaki abin ya shafi hatta fararen hulan, abin da ya ce ana iya ƙoƙari don bambance tsakanin 'yan bindiga daɗi da kuma fararen hula. General Edward Buba ya ce rundunar sojojin Najeriya na ganin rasa ran farar hula ɗaya yayin duk wani farmaki nata a matsayin abin da bai dace ba, sannan ana ƙoƙarin kiyayewa. To sai dai kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum, ta ce lalle fa a gudanar da bincike na keke da keke. Farfesa Muhammad Tukur Baba da ke zama kakakin wannan ƙungiya ya mun ƙarin bayani.
Da taƙaice ina iya gaya ma mu mun ce wannan abin ya faru ne laifin su sojoji ne. Aka ce an yi amfani ne da na'ura wa mai aikin kansa ya yi tsammani mutanen nan da suke 'yan ta'adda ne. Mu kuma duk ga bidiyo da sauransu da muka gani, taro ne na yara ƙanana. In har su sojojin Najeriya ba za su iya ɗauka tara bayanai da zai nuna musu haka ba, abinda kuma ake yi gaskiya su da tsari na tara information kenan zan ce, wadda zai gaya musu ga abin da yake faruwa, ga 'yan ta'adda ga kuma ƙauyawa. Mu abin da muka gani da muka ji, an kashe fiye da mutane 100, kuma in ka duba hotuna za ka ga kusan kashi 8 a cikin 10 na jama'a da suke wajen yara ne ƙanana, mata da maza. Wannan ba yadda za ka kalli mutanen nan a taron nan ka ce musu 'yan ta'adda ne, ba su kama da 'yan ta'adda. Mu ba mu ga wani yana riƙe da ko sanda ba, balle a ce bindiga yana tafiya. Wannan maganan bai yi ba.
Masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso na dasa alamar ayoyin tambaya guda biyar.
Abu na farko, shin wane ne masu aikata waɗannan laifuka waɗanda ake cewa masu fashin daji, ko kuma waɗanda ita hukumar sojoji take cewa guri ne da suke aikata waɗannan laifuka? Abu na biyu, menene dalilin da yasa ba a ɗauki matakin murƙushe su ba tsawon lokaci har aka riƙa samun irin waɗannan kurakuran a jihar Borno da jihar Benue da jihar Nasarawa da jihar Katsina da kuma jihar Niger? Abu na uku, ina matsayar talakan Najeriya yake wanda waɗancan hare-hare da aka kai a baya an kafa kwamitoci na bincike, amma har zuwa yanzu ba a sake jin ɗuriyar ina maganar wannan bincike ta kwana ba, ballantana a yi abin da ya kamata. Abu na biyar, duba da cewar masana tsaro masu bincike da ta'ammali da bayanan sirri, ƙwararru gogaggu waɗanda duniyar Afirka da kuma duniyar ƙasashen Asiya da duniya ta yadda da cewar masana ne a fuskar tsaro ire-ire na da makamantana, menene dalilin da yasa ko da wannan lokaci muna faɗa muna maimaitawa cewar su fa waɗanda suke aikata laifukan nan ba ɓoyayyu ba ne kuma ba ɓoye suke ba, kuma an san su kuma ana da masaniyar a ina suke? Sannan kuma mun sha faɗar cewa idan har gwamnati da hukumomin tsaro ba san inda suke ba, mu za mu iya musu jagoranci zuwa guraren da za a iya kawo ƙarshen wannan abin. Sai mu tambayi menene dalilin da yasa har yanzu duk da irin sharhi da bayanai da hujjoji waɗanda muke gabatarwa, har yanzu ba a iya an yi abin da za a iya fidda ai daga rogo ba, ake tarara gefe ana kaiwa fararen hula har-hare na babu gaira babu dalili, wanda abin Allah wadai ne kuma abin takaici ne irin waɗannan abubuwan su riƙa faruwa a ƙarƙashin hukumomin tsaron Najeriya, musamman kuma ƙwararrun sojojin da ake tunanin cewar su ne ya kamata su samar da tsaro a ƙasar. Saboda haka in muka kalli wannan, za mu ce akwai haɗari matuƙa ga makomar tsaro a Najeriya.
Bayanan dai da rundunar tsaron Najeriya ta bayar, a cewar ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya wato ACF, na ƙara gaskata matsayinta, a cewar kakakin ACF ɗin Farfesa Muhammad Tukur Baba.
Na tsaro abinda ta ba da gaskiya ya kasance yana gaskanta abinda muka ce ne. Lalle wannan ba su yi amfani da labarin asiri ba, sun yi ne kawai a bindiga daɗi. Na biyu kuma ya nuna cewa gaskiya ba su ji tausayi ba. Duk mai tausayi ba zai fito da irin wannan bayani ba. Suna cewa mutanen ne ba su gaya musu za su yi wannan taro ba. Saboda Allah, yara ƙanana in ka duba, mata da maza, su ne za su nemi soja su gaya musu? Wato ana gaya mana babu sojoji masu tara labaran asiri a cikin jama'a a kusa da ƙauyuka na kusa da babban garin Kaduna. Haba jama'a, wannan abin bai kama hankali ba. Abin da suka yi nan kuma ba kyau. Ni ina jaddada abin da muka faɗa ne, lalle a yi bincike, lalle a cire shi babban jami'i na soja na One Division a Kaduna don a samu a yi bincike sahihi. Binciken nan kuma mun ce a hada da gwamnatin Kaduna da kuma ƙauya wannan jama'an ƙauyen nan da aka yi musu wannan abin, a bar su su faɗi lalle abin da ya faru, ba wai a yi shi a cikin asiri ba. Wannan ba daidai ba ne sam sam sam. Ba yau sojojin nan suka fara irin wani Sojojin Najeriya suka fara irin wannan ba. An yi a Benue, an yi a Adamawa, an yi a Nasarawa. Haba, har yaushe za mu ci gaba da biya da rai da irin wannan abin nan na rashin iya aiki na sojojin Najeriya?
Kowa kenan zai ɗauki alhakin wannan hari, kuma menene abin da za a yi yanzu? Ga masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso.
Wanda zai ɗauki alhaki, hukumar da ta kai wannan hari, wanda wato jirgin ta mara matuki, in ma gaskiya ne, ita ce ta kamata ɗau wannan mataki. Hukuncin da ya kamata gwamnatin tarayya ta yi shine, kamar yadda na ce, a maida wannan gari ya zama sansani na samar da jami'an tsaro da kuma wato wata hukuma ta bincike akan al'amuran tsaro domin girmamawa ga waɗanda aka rasa. Sannan kuma a samarwa da su waɗannan al'umma matsuguni na wanda ya kamata da kuma kai su asibitin da ya dace, ba a basu a asibitin Barau Dikko. Sannan kuma a tabbatar da cewa da suka rasa rayukansu an biya diya. Bayan biyan diya, a gina wa dukkanin mutanen garin wani matsuguni na musamman domin girmamawa da kuma wato rage musu kaifin raɗaɗin al'ummar da suka rasa.
Bugu da ƙari, daga bisani kuma an sake samun waɗansu da suka ƙara rasa rayukansu, kamar yadda waɗannan mutanen ke shaida wakilinmu Isa Lawal Ikara.
Uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu ke shaidawa duniya cewa wasu daga cikin waɗanda ke jinya asibitoci ma sun ƙara rasuwa.
Rainatu Zubair, mun rasa kannai, mun rasa yayi, gaba ɗaya kawai an takaita mu. Yayana su 15, saura shi kaɗai ne zai wannan jinjira. Wannan kuma Allah kuma mun rasa yadda za mu yi da rayuwa. Kai maka asibiti yanzu kuma sun ma ƙara rasuwa a asibitin. Yanzu ma wata daga Wukara an ce ta rasu, wani ma na sabon gidanmu an ce ya rasu.
Sunana Masaudu Muhammad. Akwai yara na guda biyu wanda suka zo wajen wannan maulidin. Su ma duka Allah ya masa rasuwa. Gida duk kawunan su ya farfashe ne daga kwanya na zuba. Ban san lokacin da na gama kuka ba. Za ka ga nama ko ina guntu guntu, kan wani ma a sama kwa. Naman yara za ka gani ko ina nan cikin kuɗin da ka gani duk za ka ga duka ba.
Sunana Aisha Jibril, ban da miji saboda wannan maulidi da aka tara aka kashe mani 'ya'ya, yanzu kwaran ɗa ba ni da shi. Daga ni sai ni, ni kaɗai ce tsurin, kuma miji ya rasu, 'ya'ya sun rasu, wurin wazan.
Yayin kuma da muke naɗar wannan shiri ne muka samu labarin babban hafsan hafsoshin rundunar sojan Najeriya, Laftanar General Taoreed Lagbaja, ya isa birnin Kaduna domin yin ta'aziyya da kuma ban haƙuri. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma abokan aiki na Isa Lawal Ikara, sai Solomon Abo wanda ya daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To, a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin Da ɗan gari. Shirin haɗin gwiwa tsakanin gidan rediyon Muryar Amurka da gidan rediyon Landmark FM mita 90.5 Kwantagora a jihar Neja. Tare da ni Yusuf Mustapha Batsari. A yau a cikin shirin muna garin Rijiyar na Gwamatsi, ɗaya daga cikin gari mafi shahara a tarihin masarautar Mai Sudan na Kwantagora da ke ƙaramar hukumar Kwantagora a jihar Nejan Najeriya. A cikin shirin muna tare da Malam Abdullahi Sarkin Hausawa kuma ɗan Galadiman Taɗali don jin taya aka kafa garin Rijiyar na Gwamatsi da kuma wanda ya kafa ta tsawon shekaru 200 da suka gabata.
To, ita dai Rijiyar na Gwamatsi, abinda asalinta suna ainihin garin ga Taɗali, kuma suna take na gargajiya. To, a lokacin nan zamanin kakanninmu da suka zo na Gwamatsi zo ya cimma kakanninmu a saman tsaunin nan, ya sansani a nan. A suke ba mu labari iyayenmu da ya sansani a nan. To, sai wannan rijiya ta kasaita ga hannun na Gwamatsi, rijiyar na Gwamatsi ne shi adda ita. Ana nan masausan Kwantagora a zamanin NA kamun 'yan doka kenan. A lokacin nan masausan Kwantagora ta zo, sai aka masa ganuwa, aka kewaye ta. Bayan sun kewaye rijiyar nan, suka ga dai kuma sai ruwan sama ganye na zubo mata. Zamanin Firimiya jikan na Ahmadu Bello, a zamanin shi aka so buga kwano a rijiyar nan. Daga lokacin nan har bisa rana mai ta yau, toran kawon nan masarautar nan ba su watsa da ita ba, suka riƙe abin nan tsakani da Allah. Mun kuma gode ba al'amarin su dan ba su walakanta da ba, saboda sanin asali sun riƙe ta yadda ya kamata. Ita ne rijiyar na Gwamatsi. Kuma ainihin ita asalin nan dama Usalle, Alallahu, Macanga, Ucau, Lokacin kakanninmu kenan nan suke zuwa su taru tun lokacin, tun da dundumi tun wata ruwa su nan suke taruwa. Sardauna a nan garin muka san shi, sauran dukkan manyan nan sarakama saboda darajar rijiyar ga kuma da muka san su. Ko ya zo nan zai tsaya, mai martaba lokacin nan ya zo nan ya tarbe su, mu ma mu gansu sai ban hannu sai gaisuwa na mutunci ko su koma Kwantagora lami lafiya.
Wannan gari ta ya samo asali, musamman ta fuskan yawan jama'a, tattalin arziki da kuma al'adu?
To, kamar yadda ya samu asalin jama'a, to ka san ikon Allah ba wanda sai ya gane shi ko kuma ya kure shi. Sannan Allah ya kawo mana jama'a gwargwadon hali, kuma ana zama da su lami lafiya kuma girma da arziki, kuma kullum ana ci gaba. Kuma ainihin yawanci duk dai wuraren ga to ba dai gari tafifi wanda za ka ji a ta iri da gwaji ina sha Allah da kai in garin Makka kake yau kai bayan ri na Gwamaki, in wani aji ɗaya bai ce ka ya santa, wani a ce ka ya santa.
Malam Abdullahi dai ya ƙara da lissafa mana sarakunan da suka mulki garin Rijiyar na Gwamatsi tun daga lokacin da aka kafa ta har kawo zuwa yanzu.
A nan garin Taɗali Rijiyar na Gwamatse, sarakai wanda muke da su akwai Sarki Ɗauki Imadi, Sarki na san kani, daga Sarki Cinama sai Sarki Gulama, daga Sarki Gulama sai Sarki Haliru, daga Sarki Garba sai Sarki Baushi, sai Sarki Malam Isa. Saboda haka su takwas ɗin nan sarakan ne da suka shuɗa. Allah da ikonsa da yaddan masarautar Kwantagora, yau Rijiyar na Gwamatse sai ta samu wani ci gaba wanda muka ƙara jin daɗi. Ta tuna da mu, ta ba mu dagaci, shine Malam Isa. Yanzu dagaci ne muka samu. Ashe ko alhamdulillah, rijiyar na waduwa ai ko alhamdulillah mun ko gode.
Wasu kabilu ne mafi rinjaye a ita wannan gari?
To, ainihi dai abin da take nan asalin ta ana ce Basawa, amma sassalan su Katsinawa, amma Basawa ne da sanin abin da ke kai musu.
Baya ga ita wannan rijiya, ko shi wannan gari yana da wani tarihi na musamman, musamman a ɓangaren yaƙe-yaƙe a na baya san da ya faru?
Abin da kakanninmu suka ba iyayenmu labari a zamanin yaƙi, imanin gari na gaya maku shi ma ne dama makaɗin inda a je yaƙin. To in aka tafi yaƙin nan lokacin nan sai mashi sai takobi ake zuwa yaƙi. Sauran wasu makamai irin bindigogi haka lokacin nan ba su aiki da shi ba, wasan daɗi ba, sai wa'annan. Kamar an aka tashi an ce za a je yaƙin nan, shi sai da ganga, saboda gangan nan da ya buga ta kowane namiji hankalin shi ya tashi. An ba wani yaƙin nan ya je ba hankali shi bai kwanta ba, sai an je da shi wani yaƙin nan a yi bakin abin da za a yi a yi, kuma su yi lafiya ko su dawo lafiya, abin da ake ba mu labari. To kuma suka ba mu labari tun da yadda aka ɗebe su aka taimake je yaƙi, aka taimake su zuwa yaƙin nan suke nasara. Na Ibrahim na Gwamatse ne na Gwamatse yakan ɗebi zarumawa ne a lallafa macen ga ta ɗali usalli dai kan ɗebi wanda a mazaje ya tafi yaƙi da su, aka je kuma su ci gajiya, suke nasara saboda darajar wannan dattijon da Allah ya ba na Gwamatsi. An ba mu labarin haka.
To koya za ka bayyana dangantaka tsakaninku da sauran garuruka da ke zagaye ko kuma suke maƙwabtaka da ku a wannan waje?
To kaman garuruwa?
Eh, alakan ku.
Alakan mu akwai Usalli Kambari ne, akwai Uce Basawa ne, akwai Alallahu Basawa ne, akwai Macanga Basawa ne, kuma tsakaninmu da su girma da arziki ake, makwabtan juna muke kuma yan uwa muke.
To akwai wasu matsalolin da ita wannan gari yake fuskanta?
Akwai matsaloli gwargwadon hali. Kaga dai akwai makaranta na boko karama ce, inda hali muna neman masarautar ta taimaka muna mu samu sakandire suke ce babin muna neman mu same shi, inda hali a taimaka muna saboda darajar na Gwamatsi, saboda uzansa, saboda kuma su masarautar Kwantagora da ta riƙe ta. To lalle mu ba mu da wani alhurma wanda ya wuce mutanen masarautar Kwantagora ta riƙe mu tsakani da Allah, ba ta yada mu ba. Mu kuma muna nan muna neman Allah ba mu ikon za mu yi mata biyayya.
Garin Rijiyar na Gwamatsi dai gari ne da ya shahara fannin noma da kiwo, sai dai a yanzu ya samu nakasu sakamakon matsalar ƙalubale irin na tsaro da ya addabi yankin, inda ta buƙaci gwamnati ta sake duban su da idon rahama domin ci gaba da harkokinsu kamar da suka saba na noma da kiwo.
Mu na mutanen karkara an so samu ne, ai ba mu a taimaka muna da zuwa taki na noma, a taimaka muna. Kuma mafi yawa na duk talakawa ne, abin da za a ci ma yanzu gwargwadon hali, saboda wata matsala da Allah ya kawo, matsalolin nan ya watsa ma muna mutane yanzu aka rabin garin ma in ba na cikin garin Rijiyar na Gwamnatin ba, nan yawanci biyoyin mu nan duk sun wace.
Sun kuma cikin garin Kwantagora, kuma a zo a tsorace, a koma a tsorace. Wannan fitina ba kaɗan sha muna kai ba. Muna roƙon arziki, muna roƙon manyan nan masarautar Kwantagora ta ƙara taimaka, ta ƙara taimaka muna cikin darajar da Allah ya mata, saboda darajar Ibrahim na Gwamatsi.
A ƙarshe sarkin Hausawan Rijiyar na Gwamatsi ya jaddada buƙatar gwamnati ta taimaka da inganta musu makarantar mata da kuma gyara musu babban masallacin garin da suke gabatar da ibada a ciki.
Akwai makaranta na mata, a taimaka muna. Akwai sauran masallatai wanda yake ruwa ma suke yi abin da ba har ma ga wata sabuwa da 'yan siyasa suka yi muna yanzu haka, in ruwa ya faɗo a nan shago ake zuwa a yi sallah, limamin wurin ba wurin ruwa zuba ya kai. To inda hali muna neman arziki a taimaka a muna gyaran shi.
To bayan kammala jin tarihin kafuwar garin Rijiyar na Gwamatsi ne na samu damar tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar Kwantagora, Honorable Shehu S. Power, akan ko yana da masaniya akan matsalar da ke damun al'ummar garin Rijiyar na Gwamatsi na batun makarantar mata da kuma gyaran masallaci. Ga abin da yake cewa.
Eh, mun san da wannan korafi, amma kamar fannin shinge, in ka duba da ba su da ainihin primary health care, wanda yake shi mun nisa, kusan abin da ya rage kamar bai wuce fenti ba. To insha Allah wannan korafin muna sane da shi. In Allah da wannan abin da ya rage mana bai da yawa, kaɗan ne, don kusan bai wuce fenti abin da ya rage ba. To mun gama shi za mu kuma ga yadda za mu koma mu ɗauki wani abu a kai.
To masu sauraro, a nan shirin ya kammala. Yanzu a madadin Malam Abdullahi, sarkin Hausawan garin Rijiyar na Gwamatsi kuma ɗan Galadiman Taɗali, da gidan rediyon Muryar Amurka, Yusuf Mustapha Batsari ke cewa mu kasance lafiya.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma, za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shiryenmu.
Mace ta gari sai gidan miji gatan mazajen duniya. Eh, duniya. Eh, gaishe ki gatan kun tarbiyya. Kun tarbiyya. Kun tarbiyya. Mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya. Mace ta gari ita ce sila ta zama lafiya. Mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya.
Mace ta gari hanya ta raino gun al'umma. Mace ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma. Mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma. Mace ta gari turban lumana gun al'umma. Mace ta gari mai sada soyayyar al'umma. Mace ta gari ita ce sila da zaman lafiya.
Mace ta gari ita ce sila ta zaman
Lafiya. Mulki tutar mulki babu zaman lafiya.
Mace ta gari.
Mata iyayen giji, mace ta gari sanyi gidan mazaje da zama lafiya.
Mace ta gari.
Kaga mutum na tafiya yana son batu, matarsa babu zama lafiya.
Mace ta gari.
Kaga yara masu kiwon zuwa makaranta, tabbata ka ta kokaya.
Mace ta gari.
Ko kayi tufuka kai gaba za ta.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri, har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni, Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.